Ta shige kuwa ya ce, "Mama, sannu." Ta ce, "Yauwa Umaru, ya gida, ka sauka lafiya?" Ya ce, "Momi, wayar Aisha a kulle take, an ce ba ta da lafiya, tana asibiti." A lokacin Bala ya fito daga ɗakinsa na waje, ya ce, "Ranka ya daɗe." Suka gaisa. Hankalin Umar Faruk ya yi matuƙar tashi da ya ji abin da yake faruwa. Ya ce, "To mu je asibitin." Ta ce, "Ku je, zan hawo ɗan a daidaita." Yayi yayi da ita, ta ce ba za ta shiga motarsa ba. Haka suka tafi. Kai tsaye gurin alaran Malam Rabe ta tafi, sai da ta same shi da baƙi, ta faɗa masa asibitin bayan sallar isha ɗan Saminu zai kawo shi. Ta yi godiya ta isa. Tana shiga ta kife bakin gado. Umar ne cike da tausayin halin da Aisha take ciki ya ce, "Mama, ba a faɗi abin da ke damunta ba ne? Kuma yanzu ba a faɗa min ba ta da lafiya ba, inda mutuwa ne sai dai kawai in ji ta mutu." Ta yi shiru. Duk abokan harkanta ba su sani ba sai waɗanda suka biyo ta. Sun ga kwana biyu kowa da yadda ya ɗauki ciwon Aisha. Wasu su ce sammu ne, wasu kuwa su ce gamo ta yi, wasu su ce ina masu son Umaru ne kawai dai suke mata. To koma dai waye, ita Hannu ta fawwala wa Allah Subhanahu wa ta'ala, domin shine abin bauta da gaskiya. Ta yadda cewa daga gare shi sauƙi da tsanani yake. Umar Faruk ya ce ya kafe akan zai fidda ita ƙasar waje dole. Ya ce shi dai Saudiya zai kai ta, akwai inda za a duba lafiyarta. Mahaifinta ya yi na'am da batunsa, shi ma ya yi na'am, domin gani yake in an je can za a yi nasara. Abinka da masu ido da kwalli, tuni Umar Faruk ya ɗaga waya ya waya, yana son a yi masa booking ɗin kujeru uku, kuma kada da shige gobe ko jibi za su tafi. Ji yake da ya tafi za a bashi saƙon mutuwarta. Tafiyarsa babu daɗewa Hanne ta dafa ƙirji don ta ji alamar da ranta. Bala ya shigo a lokacin ya ce, "Umman Hajara, zan tafi tun da malam ɗin bai zo ba, kuma da dare ya yi, ƙila bai samu dama ba." Washe gari misalin 12 suka wuce Saudiya. Ciwo mai shiga farar ɗaya, sauƙi sai a hankali. Cikin ikon Allah kuwa suka sauka a Saudiya lafiya. Kai tsaye motar asibiti ta zo ta ɗauke su. A nan ana kai su ba su jima ba kuwa suka sanya ta cikin na'ura don gano menene matsalarta, amma normal na'ura ta nuna ba ta da wani matsala. Hankalin likitoci ya tashi, ga ta dai a kwance cikin matsanancin ciwo, kuma gashi na'uran ya nuna ƙalau take. Da taimako da ya kamata su yi mata, duk taimakon sun yi mata, amma ko gizo. Wannan lamari ne ya tashi hankalinsu, suka ce lallai su je su yi ta addu'a. Dama shi Umar ƙaba ya nufa yana ta addu'a a kan lamarin nan, don shi yanzu ya so razana da yanayin ma. Mus'ab yana zaune a kan mota shi da a farfajiyar gidansu, shi da wasu abokansa, duk yaran manya ne, suna tare suka yi karatu. A lokacin Lawisa da Ummu Hadiya da Rabi'a suka fito sanye cikin riga da suke na atamfa. Sun yi matuƙar kyau ba kaɗan ba, kamar su kayan ya musu kyau a jikinsu, kai zaka ce a jikinsu aka ƙirƙiri ɗinkin nan. Musamman ita Ummu Hadiya akwai body mai kyau, don ita har irin gantsare wannan ta yi, amma ba mai yawa ba. Ta yi mugun kyau, mafarki mayafaƙi ne na zamani wadda ba sa hana a ga tsaraici don shara-shara suke. Suka zo suka wuce suna ba wa suna tafiya suna ba su baya, so kuma kallo ya koma gunsu. Mus'ab ya ce, "Ku fa ba kwa haƙuri, to ƙannena ne ai, sai ku kau da kai." Ya ce, "A lallai kuwa." Na Bilisi ya ce, "Kai, ba ruwana da ƙannen kafa, kawai ba za a hana idona abinci ba, ina ganin abinci kuma a hana ni. Yar faran na ai yarinyan ta yi yar fara kal, komai ya ji fa."
Mus'ab jikinsa ya hau tsuma ya ce, ba na son iskancin banza. To duk an yi musu miji, kuma ko ba a yi musu miji ba ma, ku kanku kun san ba za a ba ku ba. Ibrahim ya ce, to fa, mai da wukar abokina, wasa muke maka ma. Ya ce, oho, ko da na ji, bari dai in shiga in fito. Nabilis ya ce, kai, ka ji ɗan banza. Sanda na yi magana sannan za ka yi wani zancen. Ya ce, kai, kaga kada ka janyo min abin da mutunci zai faɗi, tunda dai kai ba aure za ka yi ba. Ya ce, aure? Ai ni uwar matata ma ba a haife ta ba. Ya ce, taɓ idan. Ta ce tsohon banza za a yi. Allah ko ɗaurin aurenka ba zan zo ba, muddin in dai sai ka tsufa za ka yi aure. Yanzu fa yana da kyau ka yi aure kana cikin ƙuruciyarka. To ya muke da kai, ɗan iska kawai. Kai ana zancen shagalin duniya kana zancen mutuwa. Kai ba da ni za a yi ba, lokacin bai yi ba. Mus'ab ya fito ɗauke da lemuka ya miƙa musu, suka amsa. Ya zauna ya ce, ya aka yi ana batun kumfar baki, to ana zaune zan rinƙa yi mana zancen za ka riƙa yi mana zancen mutuwa da tsufa? Mus'ab ya ce, ai duk ɗan adam in dai yana duniya dole zai tsufa ko kuma dole zai mutu. Ya miƙe ya ce, to ni fa ba zai yiwu ba, kuma zan wuce, sai na yi sati ban zo gidan nan ba. Ibrahim ya ce, tab, to kuma ba za mu biyo ka ba. Ya shige motarsa. Mus'ab ya ce, kai, ashe dai da gaske kake. Dare na tsalawa, Mus'ab yana ta juyi kan gado, shi kaɗai bai san abin da ke damunsa ba. Wannan baƙon al'amari ne a rayuwarsa, shi dai bai taɓa jin abin da yake damunsa ba, ko da rashin lafiya ne bai taɓa jin yana damunsa haka ba, kamar yadda ya ga Ummu Hadiya. To Ummu Hadiyan nan sha'awar ta yake yi ko kuma dai son ta yake? Anya kuwa? Sai take ya rungumi filo yana shafarsa, ya miƙe zaune yana shafa ƙirjinsa, ya tuno lokacin da ƙirjinsu ya haɗu, ya miƙe tsaye yana zagaye ɗakin. Komai na Ummu Hadiya ya yi. Anya akwai mace mai kyawunta, ga tsafta ga kwalliya. Shin wayya aka yi ta zo gidansu ne? Da gaske ne mai aikin ce ita? Kamar yadda aka sanar masa, ya murmushi a hankali ya furta Ummu Hadiya. Wannan kenan. Littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya kuke sauraro ta ne tare da ni naku Bin Hamza. Idan muka koma ɓangaren maras lafiya kuwa, Azumi ta iso gidan cikin kyakkyawar shiga. Ummu Hadiya ta tare ta cike da girmamawa ta ce, a'a Azumi, yau kin shigo Abuja ne? Ta ce, na shigo, na ga bai dace in tafi ban zo mun gaisa ba. Ta ce, na ji daɗin zuwanki domin akwai aikin da zan yi wa aiken da zan yi wa umman mu. To a lokacin momi ta shigo ta ce, Azumi, ke ce a gidan namu? Ta ce, ai na jima a nan. Ta ce, kin ce kin jima, lallai baki kyauta ba. Ya wajen su hannun? Ta yi murmushi. Ummu Hadiya ta ce, to bari in kawo miki abinci mana. Ta dawo, Azumi ta yi godiya. Ta yi godiya ga Allah, ta ce, wai baki san Hanne suna Saudiya ba ne? Ta murmusa, ki ce da bana bana Allah ya kirawo ta, amma lallai sabuwa ko faɗa min ba ta yi ba, wayar ta ma ba a samu. Na jima ina kiranta ba mu gaisa ba. Ce ai zuwan ba na daɗi ba ne. Ummu Hadiya ta zaro ido ta faɗa, ta Allah wallahi jiki ya yi tsami ne. Na jima jikina baya min daɗi, jikina yana bani babu lafiya a gida. Me ya samu Hanne? Ko babanmu ne? Ta girgiza kai, sabuwa ce wallahi. Ta yanke jiki ta faɗi kamar matacciya. Abin gwanin ban tausayi, kai mutum mugu ne. Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiya. Wani hawaye ya sauko daga idanun Ummu Hadiya, yanzu a ƙasa ta faɗi. Ai ko ba a faɗa min ba, Bala zai sanar da ni. Sai ta sake fashewa da kuka. Azumi ta ce, ki yi haƙuri. Inda rabon warkewa za ki ganta ta warke kamar ba ita ba, kamar ba ta yi ba. Ni na sani da ban faɗa miki ba. Ita ko momi sai ta yi ɗan dip saboda tausayi, ta ce, dama Su sana'arsu ai sai a hankali. Tana zaune gefen gado, hawaye na zubowa daga idanunta, wannan na korar wannan. Lokacin Rabi'a ta shigo ta zauna gefenta, ta sa hannu ta share mata ƙwalla, ta ce, Ummu Hadiya, ko ki yarda ko kar ki yarda, ba kuka kike don ciwon Sabuwa ba, kina kuka ne saboda rayuwar da kike a cikin gidan nan. Na gane kin takura ba kaɗan ba saboda dawowar ya Mus'ab. Na kula da yadda kike gudun haɗuwa da shi, da yadda kike suturta jikinki, har kike min faɗan zama da bes a cikin gida. Na kula da yadda ya Mus'ab yake da wata manufa a kanki. Kada ki ɓoye min komai. Ina son ki da zuciya ɗaya, kuma na ɗauke ki aminiyata, ‘'yar uwata. Ba na bambanta ki da waɗanda muka fito ciki ɗaya. Dalilin irin shaƙuwar da muka yi da ke da kuma halayyar kuma na lura kina da zurfin ciki, ba komai kike faɗa wa mutum ba, amma kin san komai nawa, bana ɓoye miki. Kin san bacci ma baya raba mu ni da ke. Makaranta kaɗai in mun tafi shi yake raba mu. To menene? Ba ni da ƙawa, gwanda ke kina da aminiyarki a makaranta. Hawaye ya ƙara zubo mata, ta rintsa idanunta, ta riƙe hannun Rabi'a gam ta ce, ba dan ina kwaɗayin kammala karatu ba, wallahi zan bar gidanku. Don mutunci na ya fi komai. Ki yi haƙuri Rabi'a. Mus'ab yana neman ɓata min rayuwa. Bai ɗauke ni ɗaya da ku ba, yana min kallon 'yar aiki. Kin ga kenan ba ni da daraja a gidanku. Rabi'a ta yi shiru tamkar ruwa ya cinye ta, ta kasa furta komai. Wuta ya ɗauke mata, ta kasa yin komai saboda tsananin ruɗani da ta shiga. Can ta ce, ki yi haƙuri. Na san abin yi. Kin tsare kanki, babu ruwanki da shi. Ki kauce duk inda abin da zai haɗa ki da shi. Ta yi murmushi ta ce, na gode Rabi'a. A can asibiti kuwa jikin Sabuwa dai sai godiyar Allah kawai. Umar Faruk ya mai da lamarinsa kan yi wa Sabuwa addu'a. Kullum yana cikin yi mata addu'a akan Allah ya dawo ya kawo waraka, dan an yi tunanin ma a yi mata ruƙiyya ko jinnu ne. To a nan ne ta motsa har ta juya da kanta. Anne ta ji daɗi ƙwarai da gaske. Suka sake zage damtse wajen yin ɗawafi da addu'a don samun waraka gare ta. Satin su 2 a Saudiya, mahaifiyar Umar Faruk ta iso don ganin jikin Sabuwa. Ta razana ƙwarai ta ce, in mun yi waya sai ka ce min da sauƙi da sauƙi. A haka ne jiki da sauƙi? Ta ce, ko dai za mu sake asibiti ne, mai yiwuwa za a yi dace. Nan dai kuwa yanzu ta buɗe ido tana juyawa da kanta. Kin ga ai akwai ci gaba. Ta yi murmushi ta ce, idan aka bari ciwo ya ratsa ta, lallai kuwa akwai yiwuwar za ta rasa rayuwarta. Lallai fa tana ganin dole ne sai an nemi likitocin da suka san aikinsu. Ya ce to duk yadda aka yi shi kenan. Likitan da suke ganin shi ne zai musu maganar samun likitan musulunci da ke can ƙasar Saudiya a garin Riyadh, Abraham Ibn Ilyas. Sun amince da zuwa can. Bayan an ɗauke ta zuwa garin sun samu ganinsa yana kallon Sabuwar murmushi ya sa aka kwantar da ita. Ya samu minti 30 a kwance idanunta a rufe. Ya ce, idan na gama addu'a za ku je ku mata ɗawafi ku yi addu'a. Zan gaya muku addu'ar da za ku yi. Suka ɗaga kai alamar sun ji abin da ya ce. Ya miƙe ya watsa mata wani ruwa. Bayan ya watsa mata ruwan ya sake watsa mata wani daban kuma, sai da ya mata haka har sau uku. Sannan ta yi ajiyar zuciya, ya dube su ya ce, akwai sihiri da aka yi mata a jikinta.
Lokacin ya kalle ta, bayan ta buɗe ido sai ta tashi ta zauna ta harɗe tamkar wata basarakiya. Ya daka mata tsawa, amma ko gizau ba ta yi ba, sai karkaɗa ƙafa kawai da take cike da taƙama. Ta ce, kai ka san ko ni wace ce da zaka daka min tsawa? Ta ce, na fi ƙarfinka bil'adama da za ka yi min tsawa, kai ɗan adam nawa kake? Ya ce, to abin mamaki, kina basarakiya, me ya haɗa ki da bil'adama? Ta ce, ɗaurowa ta yi. Ya ce, to ke me kike so da ita? Me kike so a yi mata? Ta ja tsaki ta ce, ban taɓa ta ba, yarana ne suka taɓa ta, yanzu ma abin da ya sa na bayyana saboda kusan cewa ina tare da ita. Shi ne kawai dalilin da ya sa na zo gare ku. Sai aka ga ta ɓingire ta kwanta tana bacci. To fa, in ji likitan ya ce, babu komai, ai Allah yana tare da mai gaskiya, kada ku damu, ku ci gaba da addu'a, babu komai. Ko da sabuwa ta tashi a bacci, to fa za ta tashi ne, amma babu ƙarfi a jikinta. Gara ma da ta yi hakan, sai da Hanne ta taimaka mata ta yi wanka, ta yi brush, aka kawo mata ti ta ɗan jingina da filo ta sha. A lokacin Umar Faruk ya shigo shi da maman nasu. Kunya ta kama Sabuwa lokacin mominsa ta haye gadon ta janyo Sabuwa ta haɗa ta da jikinta ta rungume. Tana yi mata sannu. Ta kalli Umar ta ce, ga kujera. Ya zauna, idanunsa na kanta yana jinjina kai. Ramar da ta yi kaɗai sai ta ga ƙwalla a kan idanunsa. Ya ce, sorry Aisha, Ubangiji ya sa kafara ne. Hanne ta amsa da amin. Gaskiya mun auna arziki. Maman Faruk ita ta rinka bata ti a baki. Hanne na kan jinjina irin ƙaunar da suke mata. Nan fa sauƙi ya ta samuwa cikin yardan Allah. Kwanan su 3 a Riyadh, sannan suka haɗa nasu ina su suka iso Najeriya domin ta samu sauƙi, sai dai rashin ƙarfin jiki. Haka suka sauka, Bale zai ɗauko su, ya yi murnan ganin Sabuwa ta samu lafiya. Suna isa gida suka zauna. Dama a can mamarsa ta tafi Dubai domin yarta da ke karatu a can. Su kuma suka zo unguwa, har sun soma zuwa ana yi mata sannu. Ita ko Hanne sai ba da labari take. Tun a ranar Azumi ta sanarwa Ummu Hadiya, aikan ta ce mai insha Allahu gobe tunda Juma'a ne za ta taho, Lahadi ta koma. Bata samu matsala da momi ba, ta bar ta a motar haya ta shiga har ta iso Kano. Hanne sallamar ta kawai ta ji ta ce, Ummu Hadiya, wa ya faɗa miki? Ta tsugunna ta gaida ta tare da tambayar mai jiki. Jikinta ya yi sanyi lokacin da ta shiga ta ga Sabuwa na bacci, ta ƙura mata idanu ta ce, ikon Allah. Ta fito ta ce, ai bacci take ma. Tunda muka dawo ba ta da aikin da ya fi bacci. Suka zauna, Hanne ta warware mata komai ta ce, kin koma gurin alaramma? Ta ce, a'a, ba na son in fita in bar ta. Ai ko Bala sai ki tura shi, ƙarshen ta bai san kun dawo ba. An jima zan je in gaida shi in ce masa kun dawo. Ta ce to. Ta koma ɗakin Sabuwa, ta juya sai ta ga Ummu Hadiya ta ce, ƙanwata, yaushe kika zo? Ta ce, ɗazu na zo. Ya jikin naki? Murmushi kawai ta yi ta sanda abin yake mata. Lallai kuwa da za ku fidda ni a gidan nan da kun taimake ni. Ta ce, to in kin fi son haka ai sai a fidda ke. Ta ce, ina Faruk ɗina? Ce yana nan. Ta ce, kai Ummu Hadiya, ki yi min fifita. Ta ce, kuwa ai da fanka. Ta ce, ina, zafin ne ta ƙure min. Fankar kuma tana yi mata fifita, amma jikinta sai zufa yake. Sai hawaye rinƙa bin Ummu Hadiya. Ta ɗauki Ƙur'ani ta soma tilawar Suratul Baƙara tana karanta mata a fili, tana tofa mata cikin kofi. Sai kuwa Sabuwa ta harɗe ta yi zaman sarakai ta ce, wa ya sa ki? Kar ki ƙona ni. Abraham ma ya yi ya bar ni. ‘Yan fada ta suna nan, ke ma na ga kina gigi, kar ki soma, wace ce ke? Me kika sani? Ta ci gaba kawai sai ta shammaci Ummu Hadiya ta zub da kofin. Ta yi murmushi ta ce, ai kun ƙona kanku.
Shi kenan. Sai kuwa Sabuwa ta ɓingire ta hau bacci. An sauko daga masallaci, Ummu Hadiya ta saka hijab ta nufi gidan Alaramma Malam Rabe. Ta yi sa'a ko shigowarsa kenan daga masallaci ta dawo. Ya zauna ya ci abinci, sannan aka sanar masa, sai ya shiga suka gaisa. Ta lanƙwashe ta kwashi gaisuwa, ce, "Ummu Hadiya, ashe kina zuwa?" Ta gyaɗa kai. "Iya jikin Sabuwa?" Ta ce, "Jiki da sauƙi, sun dawo." Ta warware masa komai. Ya ce, "Na yi bincike akan ciwonta kuma na yi mata aiki ba tare da ta sani ba. Akwai wasu baƙi a kanta, sannan akwai ido a kanta, sannan akwai sammu, abubuwa da yawa ne a tare da ita. Ga ta ba ta da juriya akan addu'a, amma insha Allahu akwai waraka. Yanzu bari in zo mu je tare, sai kin ga ayyukana da na yi a kanta. Kada ku damu. Shi ɗa da dukiya na kowa ne, babu mai morarsu. Haka kuma sai an yi haƙuri." Har da hawa ya ce, "Shi kenan, mu je." Ita ta fara tafiya, sannan shi da babban ɗansa ya masa rakiya. Sun isa, Ummu Hadiya ta faɗa wa Hanne, ta saka hijab, ya shigo ya zauna. Ya ce, "Akwai yaro ko yarinya a cikin gidan?" Ta ce, "Akwai Hajara." Ce, "To zo nan." Ta ƙariso, ya riƙe babban ɗan yatsanta. "Me kika gani a cikin gidan nan?" Ta yi shiru, ta ce, "Ai an ce min kar in faɗa." Ya ce, "Waye ya ce kada ki faɗa?" Ta ce, "Wani ƙadangare ne mai fifike." Ya ce, "To bayan shi fa me kika gani?" Sai ga wani can wadda shi kansa yana ta ƙyalli. Sai me kuma? Ta ce, "Ga wata sarauniya can tana zaune ana mata fifita." Ya ce, "Bayan ita kuma sai me kika gani?" Ta ce, "Ga gadon Anti Sabuwa a can yana ta hayaƙi, wuta ne ma yake ci ina ga." Sai me kuma? Ta ce, "Kai, ni fa ka ƙyale ni." Sai ya sa kai ya sake hannunta. Ummu Hadiya da Hanne suka yi tsuru-tsuru. Ya ce, "Akwai abubuwa ba kaɗan ba, kun yi sake. Abin ƙawaye sun shigo gidan nan da wasu abubuwa da dama a kanta. Wasu aikowa aka yi aka sanya, kada ku damu. An sa wasu abu a gidan nan, wasu kuma an yi. Komai ya farko zai yi ƙarshe. Kada ku ɗaga hankalinku, haka kuma kada ku ɗaga ranar aurenta. Ko da ba ta da lafiya ne, a ɗaura auren. To na gode. Ka yi duk abin da za ka yi sai ka faɗa." Ya yi murmushi. Sabuwar mutum ce, zuciyarta ba ta da ƙyashi, ba ta da tsana. Allah ne ya tsare ta. Kada ki damu, ai sabuwar ‘yata ce. Ummu Hadiya ta fito da 10,000 ta ce, "Gashi." Ya ƙi karɓa, da ƙyar ya amshi 5,000. Soma aikin alaramma ke da wuya ya zama kamar an taɓo su. Sai ta sake faɗuwa, babu inda yake motsi a jikinta. Wannan karon yana miƙe tsam. Riƙe yatsan ƙafarta ya yi ta kwararo addu'a. Yana riƙewa kuwa kururuwa ta riƙa yi, "Kai Rabe, ina rangwanta maka fa, ina ruwanmu da kai, ko an gaya maka muna shiga sabgarka ne?" Ya ce, "Ke mushirika mashajini, me kike a jikinta?" Ta ce, "Ban sani ba." Ya matsa sai ya ci gaba da ƙara yin addu'a. Sai da gidan ya girgiza. Ta ce, "Mugu, kai mugu ne, na sha jinin jarirai 300. Ana bauta min, ana girmama ni, ba na so a santa, so nake a manta da ita, so nake nan ji sasar da taurarinta." Ya ce, "Wa ya sa ki?" Ta yi dariya ta ce, "Turo ne aka yi, an ba ni girman daraja a masarauta." Sai ki rabu da ita, ko kuma na nuna miki ke ba komai ba ce kuma baki isa ba. Ko kana ƙona ni, ko za ka ƙona ni, ba zan bari ba. Sai to shi kenan. Ya ci gaba kuwa sai ta soma ihu, "Kana ƙona ni, kana ƙona ni." Sai kuma ya ji dif.
Alamar an gudu. Kamar almara sai ga ƙadangaru sun fi 10 sun tsago bango sun fito. Alaramma yana tofi suna ja da baya, haka suka ci gaba da tahowa suna ja da baya har suka ɓace. Ya ba da ruwan tofi ya ce idan ta tashi daga bacci a bata ta sha, a shafa mata a jikinta. Hakan ce kuwa ta faru. Sun yi duk abin da ya ce. Ranar wata Litinin suna zaune ta yo waya ta ce, haba Ummu Hadiya, kin san da school kuma ga rigimar Afan, kin je kin yi zamanki. Momi, hankali na baya kwance, baya jikina. Baki ga tsananin ciwon da Sabuwa take ciki bane, dole akwai buƙatar taimako na. Amma yanzu insha Allahu ranar Lahadi mai zuwa zan dawo. Ta ce shikenan, amma kuma kun so mace tsaye. Ta ce to momi, ki yi haƙuri. Ummu Hadiya tana zaune tana yanke wa Sabuwa farce. Sabo ta ce me yasa ba za ki askar ɗinki ba? Ta ce in an kawai dai gaskiya ba kullum ake ba. Ta ce kin ga ya kamata ki mai da hankali domin da lafiya kowa yake ado. Yanzu ai da baki da lafiya, ina tarin ƙawayen naki, ina tarin samarin nan naki da suke son ki, ina tarin masu son ki, kin gani? Ta ce to ai ba su sani ba ne. Ga hannu ta ce kada in bari a ji. Ta ce haka ne, amma ya kamata a ce Faisal ya zo gidan nan ya gani. Ko me kika samu sai kin ba wa Faisal. Ke kika sai masa mota, ke kika sai masa sutura, ke kike kai wa mahaifiyarsa abincin da za ta ci duk wata. To ina amfanin irin wannan soyayyar? Ta ce na sani wallahi, tun da na haɗu da Faruk na gane soyayyar Faisal na ƙarya ne. Na gane soyayyar gaskiya, na gane soyayyar ƙarya. Ina ji a raina ba zan iya rabuwa da shi ba sai dai in mutu. In mutuwa ne to shi kenan. Amma ko kun yi min faɗa ko ba ku min faɗa ba, ba zan rabu da shi ba. Dan aure zan yi, ba zan sake sauraron sa ba. Ummu Hadiya ta yi murmushi da ce ya yi kyau. Umar Faruk duk abin da ake buƙata sun kawo shi, ita kuma ta soma jin sauƙi, sai dai kawai akwai rama. Duk wadda bai san ta yi ciwo ba, in ya ganta zai yi mamakin ramarta. Tana tsakiyar falo tana zuba masa lemo a kwaf, ya dube ta ya ce Aisha, akwai baƙina da suka zo, zo mu je ki gansu. Ta ce ba na son in fita ba. Ya ce ba za mu jima ba, kuma ba sai mun je da Ummu Hadiya ba. Ta yi murmushi, ba nufi na ba kenan, ita ma an jima za ta wuce Abuja. Ya ce jirgin ƙarfe nawa za ta tashi? Ta ce nawa, a mota za ta tafi. Ya zaro ido ya ce da ita ina, ba zai yiwu ta tafi a mota ba, a jirgi za ta tafi. Ai ba ta yi bukin ba. Ya ce ta haƙura, da safe sai mu wuce tare da ita. Ce to shi kenan. Sun iso Kabo cikin kyakkyawan yanayi don Sabuwa ta haɗu ƙwarai da gaske. Tana nan sun ta gama haɗuwa cikin rantsatsun matan da suka dace da ita. Ta haɗu, Faruk kuwa ya sha shadda a jikinsa, abin da ba magana. Matasan nan yanzu suke yi ya fi ƙarfin kallo. Nan dai suka wuce, duk inda suka gota kuwa sai dai kaga idanun mutane a wurin. Haka suka nufi inda za su. Shu'aibu da Iliyon suna zaune suka ji ana knocking. Ya ce yes, I am coming. Suka shigo. Iliyon ya ruga suka rungume juna, ya dubi Aisha Sabuwa ya ce amaryarmu, lallai mai girma dole ya ruɗe. Hausawa? Ashe su ma Hausawa suna da kyau haka? Amma cikin Turanci yake magana. Ummu Hadiya ta ce kai, wai da me ka ɗauke mu Bahaushe ne? Sai ya juya yana duban ta ya ce wow, Lallai Hausawa sun iya haihuwa, ki ga yadda suke haifo kyawawa haka. Shu'aibu ya rinƙa dariya, shi ma Bahaushe ne amma ɗan Ghana. Nan ne ya dube su cike da kulawa da fara'a, zallar kyawunsu ne ya ce, "Kai."